Wallahi al'azim, idan ka yi wannan sirrin, ɗan uwa, za ka haɗu da abin da kake so a rayuwarka. Wannan sirrin ya haɗa abubuwa guda biyu wanda kowa da kowa yake da buƙatar su, ma'ana dafa'an wa jalaban. Tsari, kariya za ta samu daga sharrin maƙiya, sharrin azzalumai, sharrin mahassada, kambun baka da maita. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare ka. Haske da buɗi da samun wadata arziki Allah subhanahu wa ta'ala zai baka idan har kai wannan sirrin. Sirri ne mujarraban sadidan la shakka, babu kokwanto akan wannan sirrin. In dai ka aikata shi, albarkan manzan Allah, in dai kin aikata shi, to za a haɗu da waɗannan abubuwa kamar yanda na yi maka bayani malam. A yi wa al'ummar manzan Allah shiyarin izinin sirrin, a yi wa annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah, ma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratul Yasin da Suratul Waqi'a ake yin aikin da su. Ana rubuta Suratul Waqi'a kafa 41, ana rubuta Suratul Yasin kafa 41. Idan aka haɗa su guri ɗaya, idan aka wanke rubutun, haɗa su ake guri ɗaya, kuma da ruwan Zamzam ake so a wanke ko ma'u wardi, in babu sai a samu ruwa mai kyau a wanke. Idan aka wanke, a rinƙa shan wannan rubutun ana shafe jiki daga an idar da sallar asubahi, sai a rinƙa karanta izawaka kafa ɗaya, a Suratul Yasin kafa ɗaya. A Suratul Waqi'a, ma'ana idza waqa kenan, in aka zo kan la maqtu'atin wala mamnu'a sai a maimaita shi 1001. A Suratul Yasin idan aka zo salamun qawlan min rabbir rahim sai a maimaita shi 1001. A rinƙa yin sadaka, ɗan uwa, da abu mai zaƙi, to albarkan manzan Allah za ka samu dafa'i, za ka samu jalabi. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, a yi wa al'ummar manzan Allah shiya.